Allah maɗaukin sarki ya ce fa'iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. A nan wato maganganu na malaman tafsiri sun bambanta kan fa'iza faragta fansab. Waɗansu ce idza faragta min as-salati al-maktuba faɗu, in ka gama sallah ta farilla ka zauna kai addu'a. Waɗansu ce in ka gama ayyuka na farilla ka roƙi Allah, Allah ya karɓa. Waɗansu ce tahiyya ake nufi, waɗansu ce jihad fi sabilillah, waɗansu ce isar da manzanci ake nufi. To duk dai wannan ayar za mu iya cewa amma duk wani nau'i na ibada bayan ka gama shi, to idan aka ma ɗin ana so kuma ka fuskanci Ubangiji, ka dage ka tsaya kan roƙon Allah maɗaukin sarki ya karɓa ma wannan aikin. Sannan nan wa ila rabbika farghab, zuwa Ubangijinka ka yi kwaɗayi, wato ka nuna cewa lalle kana kwaɗayin rahama ta Ubangiji. Kaga farghab kenan ila rabbika, farghab ila rabbika, ka yi kwaɗayi zuwa rahama ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Imam al-Qurtubi rahmatullahi alai ya kawo wata ƙira'a da waɗansu daga cikin alfiraq ad-dalla, wato ƙungiyoyin da ba sa kan hanya ta daidai, suke kafa hujja da ita kan imama. Yake cewa sun kafa hujja da wata ƙira'a shazza wacce ba ƙira'a ce mutawatira ba, wa ila rabbika fansib, yani fansib abin da ake nufi wai fansib imaman, ka sa wani shugaba ko limami bayanka. Ka kama ana umarta manzo Allah kenan cewa yastakhlif, wato ya halifantar da wani tun kafin a wato rayuwarsa ta zo ƙarshe. Wannan kuma kafa hujja ce ba a kan daidai ba. Sannan kuma ka wannan zai kasance kamar goyon bayan abin da waɗansu daga cikin ƙungiyoyi waɗanda suka saba wa sunna, suka saba wa daidai suke. Mu ma abin da ya samu ka kawo shi min babil ilm, kada ka zo ka karanta ƙira'ar a fansib ta ruɗe ka, ka ɗauka wata ƙira'a ce da za a kafa wani hukunci da shi. Wannan shine ƙarshen suratu sharhi a taƙaice. A kusan kuma yana daga cikin babban abubuwan da wato za mu alal misali a fahimta daga cikin wannan ayoyi, a inshirahu sadr, yanayin yadda Allah maɗaukin sarki yake yalwata ƙirji na bawa, musamman idan wannan bawa yana da matsayi a cikin al'umma. Kuma yana daga cikin abin da malamai suke gaya mana a nan cewa yana daga cikin babban abin da mai kira zuwa tafarki na Ubangiji yake buƙata inshirahu sadr, saboda idan kirjinka yana da yalwa zaka ga irin ƙoƙarinka wurin isar da saƙon da aka baka ma ya fi tasiri, ya fi gamsar da mutane. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya kawo a kisar Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake cewa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Malamai suka kafa hujja da wannan ayar cewa min ahammi ma yahtaju ilaihi adda'iya, yana daga cikin babban abin da mai kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata shine ya kasance wato zuciyarsa a buɗe take, zuciyarsa tana da yalwa matuƙa. Kuma yana daga cikin abin da wato wannan aya take nuna mana, ko kuma waɗannan ayoyi, akwai kiran mutane kan cewa mai amfani da lokutanmu. Kaga Allah maɗaukin sarki ya ce fa idza faraghta fansab, ba a so ka tozartar da wani lokaci naka haka nan babu amfani. Kaga akwai da'awa listismaril waqt, lokacinka ka amfani da shi kai abin da yake ya dace a wannan lokacin, ba a tozartar da shi ba akan abin da ba shi da amfani. Sannan lallai ya kasance a kodayaushe kwaɗayinmu a zuwa rahama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala akan duk abin da za mu, sawa'an abin duniya muke nema ko abin lahira muke nema.